والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahmarsa ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka a irin wannan rana ta Lahadi da muka saba karanta wannan littafi na Al-Akhdari, littafi na fiqhu akan mazhabar Imam Malik ibn Anas, wanda mawallafinsa Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari ya rubuta akan fiqhun sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Me zai hana cikin kowace jama'a a samu wata tawaga? Yi wajibi ne. To wannan littafin ya gwanince a babin sahu. Kusan aka ce babu wani ma littafin fiqh da ya tattauna mas'alan sahu kamar wannan littafi na Al-Akhdari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ko shaƙa ruwa a hanci hatta yutimma wudu'ahu, sai ya gama alwala duka. Mun gama, mun fara fada'iluhu wa fada'iluhu, mustahabban alwala. Muka ce at-tasmiyatu, cewa bismillah. Mutum ya zo zai alwala, mustahabbi ne kafin ya fara sai ya ce bismillah, ya ambaci sunan Allah. Kuma ya halatta ya ƙarasa ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Wasiwaku, haka yin aswaki shi ma mustahabbi ne, watan abu ne da idan mutum ya aikata yana da lada, in kuma bai yi ba yana da bai da mai bai da zunubi, shine mustahabbi. Saboda haka in na tambaye ku yanzu, shin wajibi ne mutum ya zo alwala ya yi basmala ne? An sako mustahabbi ne, mustahabbi ne. Saboda haka duk wanda ya ce idan ka zo yin alwala dole ne ka yi Bismillahir rahmanir rahim, yana nufin idan ba ka yi ba alwalan babu ita. Kun fahimta? To wannan kuma Ibnu Juzai yake cewa khilafan lil arba'a, ya saba ma duka mazahib hudun nan duka. Wannan ra'ayin cewa basmala inda alwudu'i wajibatun khalafa al madahib al arba'a. Kuma Ibnu Abi Zaid ya gaya mana cewa wa idha ikhtalafu fil furu'i wal hawadith wa lam yukhraj an jama'atihim, ba a fita daga mazahib hudun nan, ba a fita. Saboda haka duk wani ra'ayi da ya fita daga cikin ra'ayin mazhabobi hudun nan ba abin aiki da shi ba ne. Kun fahimta? Saboda haka cewa Bismillahir rahmanir rahim a wajen alwala mustahabbi ne, ba wajibi ba. Wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba, alwalan shi ta yi. Mun fahimta ko? Wasiwaku waza'idu ala al-ghaslati al-ula, duk abin da ya ƙaru akan wanki na farko, fil wajhi wal yadaini, a fuska ko a hannaye biyu. Kun san ana wanke hannu, ana wanke fuska sau uku ko? To wannan wanki na farko, kamar da muka yi bayani, wanki na farko mutum ya taƙaito akan wanki na farko. Ibnu Juzai yake mana bayani cewa wannan na malamai ne. Malami da mutumin da yake da ilimi na alwala, ya san yadda ake wanke fuska, ya san yadda ake wanke hannu, to wannan shine aka ba shi daman cewa ya taƙaito akan wanki guda ɗaya. Amma da ni da ku, kun ga muna koya ne ko? Ba mu iya alwala ba har yanzu. To abin da yake ya fi daidai shine in mun zo duk wani wata gaba da wanke ta ake, to mu wanke su uku, shine abin da ya fi. Wanki ɗaya na mutumin da yana da ilimin alwala, to shine aka ce to babu komai yayi wanki ɗaya. To duk abin da ya ƙaru akan wanki ɗayan nan, matuƙan wanki ɗayan nan ya game ko ina a gaɓar da ake so a wanke, to duk wani wankin da ya ƙaru na biyu da na uku mustahabbi ne. Kun gane ko? Amma idan na farko bai game ba, to na biyun shi ma mai hukuncin shi wajibi.
Idan mutum ya wanki biyu, sai na biyun shi ma bai game gabar ba, to na uku menene shi? Wajibi. Mun gane ko? A fuska da hannaye. Ita kafa idan tana da datti, watan kafa ta yi budu-budu, to malamai sun yi saɓani kamar yadda ya zo a muktasar. Shin ita ma an iyakance ta da wanki ukun nan ne, ko kuma kawai abin da ake so shine a tabbatar an wanke ta ta fita fes? Mun gane ko? Saboda haka idan in kafarka ta yi datti sosai, to in ka zo wanki, abin da ake nema shine ba a ce an ƙayyade ma wanki uku ba ita ma, a'a, abin da ake so ka tsaftace ta har sai ta fita. Amma kafar da ba ta da datti, to ita ma in ka zo wanke ta, sau nawa ake wanke ta? Sau uku ita ma. Mun fahimta? Wal buda'atu bi muqaddamir ra'si. Haka kuma mutum ya fara da muqaddamin ra'as, shine daga inda gashinsa yake fitowa. Mun fahimta ko? Idan wanke fuska ne, shi ma an ce mana daga inda gashi yake fitowa zuwa ƙarshen haɓa ga mutumin da bai da gemu ko al'amrat. Haka ita ma mace, ita ma zuwa ƙarshen haɓa. Mutumin da kuma yake da gemu, shi kuma zuwa ƙarshen gemunsa, shine tsayin fuska. To haka shafan kai shi ma daga muqaddamun ra'as, inda gashi yake fitowa, zuwa baya. Mun fahimta ko? To farawa daga nan ɗin ka yi baya, ba wai ka ɗauko daga baya ka dawo ko daga tsakiya ka taho ka koma. Mun fahimta? Haka fuska shi ma za ka wanke, ka fara daga saman ka taho ƙasa, ba wai ka fara daga ko ta ina ka ga dama a fuskar ka ba. Shi ma mustahabbi ne. Ina fata mun gane. Wa tartibu sunani, haka jerantawa tsakanin sunnoni. Sunna ta farko, wanke hannun nan da ka zo lokacin da zaka fara alwala zuwa kuwo wuyan hannu, sunna ce ai ko? Daga ita sai me? Sai kurkuren baki ko? Daga kurkuren baki sai shaƙa ruwa a hanci. Aka ce shine mutum ya sa ruwa a hannunsa sai ya ja da numfashinsa ko? Sannan sai ya sa hannunsa na hagu, wannan babban yatsan ibham da sababa ɗin nan, sai ya sa, sai ya fyace. To yin su haka a jeren nan, daga wanke hannu ka tafi baki, kurkuren baki, ka tafi hanci ɗin nan, jerantawa, a tartibu bainas sunani, shi ma mustahabbi ne. Mun fahimta ko? Kamar yadda at-tartibu bainal fara'idi shi kuma menene? Sunna ne ko? Jeranta tsakanin su kuma waɗannan wannan farillai, daga wanke fuska a tafi hannu, daga hannu a tafi shafan kai, daga kai a tafi kafa, shi kuma sunna ne. Kun gane ko? Mun gane? Qawluhu wa qillatul ma'i 'ala al-udwi. To haka idan mutum ya zo alwala, ana so ya karanta ruwa akan gaɓarsa. Wato lokacin da mutum yake alwala, ba a so ya zo ya buɗe famfo, famfon nan sha ya ta zuba. Ana so ya taƙaita amfani da ruwa, amma aka ce bila haddin, ba wai an iyakance an ce in mutum zai alwala dole sai da buta ɗaya ba, ko sai da kwano mudu ɗaya, ba a iyakancewa. Saboda dukkan mu halittar mu daban, wani gabansa sun fi girma, wani kuma akwai gashi, yana da gashi a gabansa, saboda haka ruwan da zai ci ba daidai yake da wanda kawai fata ba ce ko? Sannan haka wani sana'arsa tana sa shi datti da yawa, wani kuma bai datti sosai, saboda haka consumption ɗinmu na ruwa yana da bambanci ko? To amma duk da haka sai aka ce ba a san barnatar da ruwa lokacin da mutum ya zo yana alwala, shine qillatul ma, amma aka ce bila hadd, ba wai an baka wani iyaka ba ne an ce dole sai ruwa quantity kaza. Mun gane ko? Malam ya ce mana, kun ga kamar yadda ya zo a cikin risala, ya ce wa qillatul ma'i ma'a ihkamil ghusli sunnatun. Ka karanta ruwa lokacin da zaka yi alwalan nan, amma tare da kuma kyautata wanki. Kyautata wanki. In har sai da ruwa mai yawa ne zaka iya alwala da kyau, to kai amfani da ruwa mai yawa. Mun gane ko? Sharaɗin shine ma'a ihkamil ghusli, tare da kyautata wanki din. Wa taqdimul yumna ala al yusra, sannan gabatar da gaba ta dama kafin ta hagu shi ma mustahabbi ne. Kun ga Hannu akwai na dama, akwai na ina. To mutum ya zo ya wanke hannunsa na daman nan kafin na hagu, mustahabbi ne. Wannan yake nufi kenan, yanzu idan na zo ina alwala sai na fara wanke hannun hagu kafin na dama, alwalata ta lalace? Bata lalace ba ko? Amma ta'ammudin yin haka, mutum ya dinga yin haka da gangan kuma yana kirkiro bid'a ne, saboda ba haka sunna ta tafi akai ba. Sunna ta tafi akan cewa dama annabi yake fara wankewa kafin mai, kafin hagu. Ina fata mun gane. Ya zo a cikin hadisi, wa idza tawadda'tum, idan ka zo za ku yi alwala, fabda'u bi ayaminikum, ku fara da damanku. Wa inda Ahmad, a wajen Ahmad kuma a Musnad ɗin shi, bi mayaminikum, da damanku, ku fara da daman. Yatsun hannu, kun ga yadda ya ciro, ai ya mana maganan wankin hannu ko? Amma saboda wannan abu ne da mutane suna gafala daga gare shi, sai ya ware shi daban yayi magana akai. Wajibi ne in ka zo alwala sai ka tsefe da yawa. To sai shari'a ta mana sauƙi a ƙafa, amma kowa hannun shi na iya buɗewa haka, ko akwai wanda hannun shi bai iya buɗewa sai mara lafiya ko? Da kuma shi kuma wannan case ne, special case ne. Amma mutum duk wani mai lafiya yatsun shi na iya buɗewa haka a ga sararin kowanne. To wajibi ne mutumin da ya zo alwala ya tsefe yatsunsa na hannu. Wa yajibu takhlilu al-lihyati al-khafifati fi al-wudu'i. Haka gemun da yake mara yawa, gemu da yake mara yawa. Wanne ne gemu mara yawa? Aka ce idan kana sha'ru lihyati khafifan tazharu al-basharatu tahtahu bihaythu tura inda al-muwajaha. Gemu mara yawa shine gemu da ake iya ganin fatar ƙasan gemu. Kun gane? Duk mutumin da in ka zo kana kallon shi zaka iya hango fatar da take ƙasan gemun shi, to wannan gemun ana kiran shi gemu ne al-khafifa. To irin wannan gemu idan mutum ya zo alwala, wajibi ne sai ya sa ya hannun shi haka ya tabbata ruwa ta isa zuwa ga fatar. Shine ma'anar tsefewan ba, ruwan ya taɓa fatar. Kun fahimta? Ba kawai in ka zo ka yi alwala haka ka shafa shi kenan, a'a, in dai gemun ka ana iya ganin fatar, to wajibi bayan ka wanke ɗin nan sai kuma ka sa hannunka ka tabbatar ruwa ya isa ƙarƙashin fata, ya shiga, ya isa zuwa ga fata. Kuna ganewa? Dunal kathifati, wanda gemun da yake da duhu, gemun da yake da yawa, shi wankewa za ka yi haka, hukuncin shi hukuncin wanki ne shi kuma. Ko fahimta? Wa yajibu takhliluha fil ghusli, idan mutum ya zo wanka to wajibi ne ya tsefa gemun shi, walau kanat kafifatan, ko da gemun nan yana da yawa. A wanka babu bambanci tsakanin gemu mai yawa da gemun da ba shi da yawa, duka sai an tsefe su. Amma alwala, gemun da bai da yawa shi ake tsefewa, mai yawa kuma sai a wanke shi. Mun gane? Wannan su ne ƙarshen mustahabban alwala. Saboda haka yanzu mun san farillan alwala, mun san sunnonin alwala, mun san mustahabbin alwala. Mutumin da yake alwala sai ya bar wata gaba ta farilla, ya zai yi? Wa zai amsa mana? Wasu ana tambaya an ce karatun ya fi daɗi ai. Ba zai amsa mana? Mutum ne yake alwala, ya wanke fuska, ya wanke hannun nan na dama, sai ya manta da hannun nan na hagu, sai kawai ya tafi shafan kai. Kun ga wannan wanke wannan menene? Farilla ne ko? Ya bar shi. Yana wanke kafa sai ya zo zai sa hannun shi ya durza kafan, sai ya ga a ashe hannun hagun nan bai wanke ba, me zai yi? Watan mutumin da ya manta da farilla, mutum yana alwala sai ya manta da farilla bai wanke ta ba, can sai da ya gaba sai ya tuna ko kuma aka sanar da shi, to zai dawo ya wanke wannan farillan nan, daga nan kuma sai ya gina ko. To amma wannan shi sai da ya gama alwalan ya je ya yi sallah ma, sai aka ankara da shi ko ya ankara cewa a ashe akwai wata gaba ta farilla da bai wanke ta ba, shi kuma ya zai yi? Wa zai amsa mana? To bismillah. Ya zai sake alwalan shi? To waye ya yadda da wannan amsar tashi? Ba abu ku yadda ba?
Dan Liverpool ne fa. Kuna so ya tafi Elon ne? Eh? Zai sake alwala ya sake sallah? Anya haka ne kuwa? To bismillah. Ita gabar zai wanke? Ita kadai. Sai ya sake sallah. Kun yarda da wannan ansan? Eh? To ga wani ya ce shi bai yarda ba. Muna jin kamala.
Alwala kawai zai yi.
Sake alwala kawai zai yi. Ba zai sake sallah ba?
Sake sallah.
Me yasa zai sake sallan to? Ai wancan shi din da ya ku bashi yabo. Eh, shi ne yake ba da ansa, kuma yanzu kuna so ku dagula masa lissafi. Eh? Na malam, muna jin ka.
Sallah ba tare ya riga ya yi sallah kuma alwalan tun farko ya mata.
Alwalar tun
Ya yi alwalan da kyau ba.
Bai yi alwala da kyau ba. Saboda haka sai ya sake sallan kenan? Eh? Kun ji amsarsa? Amma kai ka ce alwala zai sake gaba ɗaya? Yanzu an samu mazawa biyu. To baba. Wannan gabar zai yi ko? To yanzu in na ce ma yanzu bana shakkan adalarka, bana shakkan iliminka, ko? Shi ma wancan bawan Allah bana shakkan adalan shi, bana shakkan ilimin shi. To ya za ku yi ku fitar da ni daga wannan matsalar? Ni yanzu kun sa ni a cikin matsala ne. Eh? Zai wanke daidai wajen. Ba zai sake sallah ba. To kaga maza ta uku ta fito. Wa alaikum salam.
Allah ai ya riga ya tashi a wajen kuma alwalan ya wuce.
Ni ba ban ma musu ba fa. Ban ma musu ba. Ai baka ta abin da na ce wa baba ba? Na ce na yadda da ilimin baba. Na yadda da adalarsa. Ke ma na yadda da iliminka. Na yadda da adalarka. Sai matsalar da ɗaya ce kawai. Da wannan bawan Allah shi ma na yadda da ilimin shi, na yadda da adalarsa. Sai dai matsalar ɗaya ce yanzu kun ba ni amsa daban-daban. To ya za ku tabbatar min da ya za ka yanzu ya za ka tabbatar min da taka amsar ita ce daidai? Shi ma baba ya zai tabbatar min da tashi ita ce daidai? Ita ce matsalar mu yanzu ai. Da wannan bawan Allah shi ma yanzu sai ya tabbatar mana. Na'am.
Zai sake wanke amma zai yi amfani da wani abu.
To kaga wata mazhaba ta ƙara fitowa ta huɗu. Wata mazhaba ta huɗu ta ƙara fitowa. Wato gwada dai da muka yi tambayar nan fa ko? Na'am. Tambaya kake yi? To shikenan, kar ya manta tambayar sai bari ya tambayar. Ita gaba yanzu dukkan ta ne, idan aka ce lum'a kuma wani ɓangare ne a gabar aka bari ruwa bai same shi ba. Ka wanke gabar amma sai ya zanto akwai wani waje da ruwa bai taba ba, shine lum'a.
Cewa zai wanke wannan wurin wacce sallah ta
Wa amsar ka kenan kai. To kaga kai ma ka kawo mana wata mazhaba. Wa alaikum salam. Sai koma ya sake sallah. To kai ma na yadda da kai, na yadda da abin da ka faɗa, ba na shakkan adalanka. Yanzu ya za ka gamsar da ni? Yanzu duka nan wanda suka ba da amsa na ba fa wanda ban yarda da shi ba fa. Ko akwai? Ga malami na ma. Eh? Yanzu kawai ina so ku gamsar da ni ne. To ina yake a karatun baya? To me yake ce mana? To kun ga abin da kawai nake nema kenan. Sai ku ce min mai Ahlari ya ce kaza. Shikenan. Yanzu idan muka ji mai abin da mai Ahlari ya faɗa, da ni da ku duk ya fi mu ilimi, sai mu duba duka mazhabobin da muka kirkiro, sai mu ga abin da ya faɗa ne haka ne ko ba haka ne. Ko fahimta? Shine hanyar gamsar da ni din kawai. Eh, tunda yanzu gashi dukkan mu jama'a ɗaya ce a nan, amma kuma bakin mu ya rabu akan ita matsalar.
Sai mu tafi zuwa ga babba ko? To wane ne babban nan? Me babba ya ce mana?
ومن نسي فردا
Wa man nasiya fardan
من أعدائه
min a'da'ihi fa in tadhakkarahu bil qurbi
فعليه ما فعله فعله ما فعله
fa'alahu fa'alahu wa ma ba'dahu.
وإن قال فعليه وحده.
Wa in tala Fa'alahu wa wahdahu ko?
وأعاد ما صلى.
Wa a'ada ma salla qablahu. Shikenan. To shi da fassara, ni na riga na fassara ai. To ya ce mana wa man nasiya fardan min a'da'ihi ko? Mutumin da yana alwala sai ya manta da wata gaba ta wajibi, gabar da wajibi ne a wanke ta a cikin alwala, ya manta bai wanke ta ba. To fa in tadhakkarahu bil qurbi, to idan ya zo ya tuna a kusa, menene kusan nan ne? Eh, kamar filin masallaci? A'a. Me kusa? Eh, ya kamata mu fara sa kyauta kenan ai ko? Wataƙila za mu ƙara number one. Gaɓaɓinsa ba su bushe ba, ko kuma a al'adance in aka ce masa yaushe kai alwala, zai ce a ban daɗe da yin alwala ba. To in ya tuna a irin wannan sa'an nan, wannan zaman ɗin nan, to fa'alahu wahdahu, zai zo zai fa'alahu ma ba'dahu ko zai zo yayi ya wanke wannan gaban da abun da ya biyo bayan gaban. Sai ya wanke wannan hannun in hannu ne ya bari, sai daga hannu sai menene alwala? Sai shafan kai ko? Sai ya shafa kansa, sai ya wanke kafa. Mun gane? Fa'alahu wa ma ba'dahu, da abin da yake gabansa. Wa in qala, amma idan lokaci har ya ja ma yayi sallah ma watakila, ko fahimta, ko gabansa sun bushe, sai ita wannan gaban nan saboda bai wanke ta ba ta yi fari, alaman dai wannan bata samu ma ruwa ba dama, sai ya ga cewa a ashe ban wanke gaban nan ba, me zai yi? Sai ya zo ya wanke ita gabar ita kadai. Ina amsan baba da wannan bawan Allah ko? Zai wanke gabar ita kadai. To in har ya yi sallah da wannan alwalan kafin ya ga wannan gabar da bai wanke ba, sai ya sake sallar da ya yi da wannan alwalan. Sallah ta farilla ko hadda ta nafila? Sallah ta farilla ko hadda ta nafila? Eh, duka biyu. To kaga wata maza ba ta ƙara fitowa. Sallar farilla ita ce za a umurce shi da ya sake. Mun gane? Waye bai gane ba? To amma nan gaba abin da muke so shine a janyo nassin da ka ba sai mun koma mun duba littafi ba, saboda misali yanzu a waje ne kaga wani yana da matsalar nan, sai ya ce ma a ya zaka ga ma, sai a to ai a ahalari an ce wannan sai ya fadda min a'da'ihi kaza da kaza da kaza da kaza, zai gamsu ko ba zai gamsu ba? Yawwa. To mun gane hukuncin wanda ya manta da gaba ta farilla ko? To tambaya ta biyu, mutum yana alwala sai ya manta da gaba ta sunna, gaba ta sunna, ya zai yi? To bismillah.
Zai dawo, zai wanke wannan gaban saboda sallah na gaba, amma wanda zai sallan da
Bai wanke wata gaba ta sunna ba ko? Ya ce to sanda ya zo ya tuna ɗin nan zai zo ya wanke ta, amma duk abin da ya riga ya yi sallata wanke wannan gaban ne lima yastaqbilu min as-salawat, saboda in yana nufin yayi wata sallah da wannan addu'a alwalar sai zai sake. To tambaya ta biyu akan wannan matsalar, basmalan nan bai yi ba, yana cikin alwalan zai yi bismillah, sai ya bismillah shi sai ya ci gaba. Masha Allah. To bayan ya gama ne sai ya tuna ai ban yi wani abu na mustahabbi ba, ya gama alwalan gaba ɗaya, akwai wani abu da zai yi? Eh, ba abin da zai yi? Wancan bawan Allah fa yana ta murmushi, ba abin da zai yi? To Allah ya sa mun fahimci, mun fahimci. To kun ga malam sai ya raba mana farillan alwala daban, Sunnonin alwala daban, mustahabban alwala daban. Menene hikiman yin haka? Nishaɗi ne kawai? Ko kuma menene hikima? Menene hikima? Hikima ita ce an samu matsala a alwala.
Idan an samu matsala a misali a ce
Eh. Watan yana sanar da mu cewa wannan aikin dole ne, ba za mu iya barin shi ba, wannan sunna ne, in mun bar shi ga yadda za mu gyara, wannan kuma mustahabi ne, yana ƙara ma alwalan ne daraja da falala. Wannan hikima ce. Amma akwai wata hikima. Idan mutum ya zo yin alwala yanzu, sai ya ƙudurce cewa duk ayyukan da yake yi ɗin nan na alwalan nan dukansu sunna ne, alwalarsa ta yi? Eh? Ba ta yi ba. Saboda ya cire babu kuma farilla kenan. Amma da zai ƙudurta dukkan ayyukan da yake alwala wajibi ne, alwalarsa ta yi. Kun gane hikimar? To Allah ya ba mu sa'a. Akwai mai tambaya ko mu ci gaba? Allah gafarta mana. Eh, wanki ɗaya ɗaya idan ya kasance misali mutumin da yake alwala ya samu matsala biyu. Matsalar farko, ruwan ɗan kaɗan ne, zai ishe shi amma ba wanki sama da ɗaya ba. Wannan zai iya yin wanki ɗaya ɗaya, amma ma'a ihkamil ghusl, ya tabbata ya kyautata wankin nan, wankin nan kuma ya game ko ina. To amma matsalar, kamar yadda muka yi bayani, wanke fuska misali, matsalolin da ke tattare da wanke fuska da yawa. Ana son ka zo wanke fuskan ka, kaga wannan fatan nan, me ake kiranta da Hausa? Wannan fatan da take rufe ido. Eh? Kwaramin ido. Shi ita wannan fata ko? To kaga wannan fatar, sai ka tabbata ka sa hannu haka ka wanke ta gaba ɗaya, ruwa ya taɓa ta. Sai ka tabbata wannan alwataratu, me ita kuma da Hausa? Wannan abin da ya raba hanci, ya raba ramukan hanci, wannan ƴan naman nan, me sunanta? Ba Hausawa ne a nan? Eh? Sai ka wanke shi, labbanka wajen su haka. Sai ka, akwai wanda ya zo wanke fuska sai ka haka. To alwalarsa ba ta yi ba, saboda ya bar inda bai wanke ba. To mutum nawa ne suka san wannan da har za a ce musu to su dinga yin wanki ɗaya ɗaya? Wanki ɗaya ɗaya ya halatta. Shine sai Ibnu zai ce to wanki ɗaya ɗaya nan na masu ilimin alwala ne, wanda ya san yadda ake alwala, to shi ya halatta yi. Amma mutumin da sadfatan ne ma ake samun wani waje yana wankuwa, to wannan yayi ukun shi. Mun fahimta ko? Shi yasa kama a Muktasar ya ce mana wanki uku shine afdal, abin da yafi. Na'am. Sai ka bar shi sai ka samu sauƙi, ko kuma kakka yi mubalaga wajen shaƙar ruwan, ka yi shi sama sama kamar yadda mai azumi aka ce. Amma in zai kawo ma ƙaruwan ciwo sai ka bar shi, saboda ai ba gaba ce ta wajibi ba ko? Yawwa. Faslun, wannan fasali zai mana bayani na waqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala. Wannan alwalan nan da muka koya, to akwai abin da kuma idan ya faru ta lalace, sai mun sake wata. Mun fahimta? Shine nawaqid. Nawaqid ɗin jam'i ne na naqid, yani mubtilatu wa mufsidatul wudu, abubuwan da suke warware alwala da abubuwan da suke lalata alwala, sune ake ce ma nawaqidul wudu. Mun fahimta ko? To malam ya ce mana nawaqidul wudu'i, abubuwan da ke warware alwala iri biyu ne, ahdathun wa asbabun. Akwai ahdath, jam'i ne na hadafi. Babin farko mun yi magana akan tsarki iri nawa ne?
Biyu ko? Akwai tsarki daga hadasi, shine kari, abun da ya faru daga mutum ya lalata masa alwala. Akwai kuma khabath, datti da ya fito daga waje taɓa ka ya ɓata ya hana ka yin sallah ko? Shine khabath. To abubuwan da suke warware alwala, na farko ahdath, su ne abubuwan da suka faru daga mutum. Jam'in hadathi shine ahdath. Mun fahimta ko? Wa asbabun, da abubuwan da kuma suke haifar da faruwar hadathin. Su a karan kansu ba su ne suke lalata alwalan ba, amma suna sabbaba abun da yake lalata alwala, shine asbab. Kun fahimta? Jam'in sabab. Mun gane ko? To shi hadasin na malamai sun yi ta'rifin shi, suka ce al-kharij al-mu'tad min al-makhraj al-mu'tad ala sabil as-sihhati wal i'tiyad. Shi ne duk abin da yake fitowa a fuska ta al'ada, daga mafita ta al'ada, ala sabili as-sihhati, a fuska na lafiya, wal i'tiyad, da al'ada. Mun gane ko? Mutumin da yake ya samu matsala, bai da lafiya, bai iya fitsari ko bai iya bayan gida, akwai wani abu da ake cewa stoma ko? Za a masa inda wannan bayan gidan da waye zai dinga fita ko? To kun ga wannan fuska ce ta lafiya ko ta al'ada? To wannan bai bata alwala. Kun gane? Saboda haka abin da na da lura, abin da yake bata alwala hadafi shine abin da ya fita daga mafita ta al'ada, shine gaban mutum ko bayan shi. Mun fahimta ko? Min al-makhraj al-mu'tad ala sabili sihhati, fuska na lafiya, wal i'tiyad. Haka kuma abun nan ya zamto abu ne da al'adance yana fitowa. Amma mutumin da misali sai dutse ya fito ta gaban shi, ko kuma iska ta fita ta gaban mutum, iska na fita ta gaban mutum a lafiya, mutum yana da lafiya a al'adance. Haka mace iska na fita ta gabanta a fuska ta lafiya da kuma al'ada, zai fita ko? To idan aka samu iska ta fita ta gaban mace ko ta gaban namiji, ko dutse ya fita a gaban mace ko namiji, ko tsutsa, waɗannan abubuwan nan ba sa lalata alwala. Mun gane? Saboda haka hadafi shine abun da yake fita a al'adance daga mafita ta al'ada a fuskar lafiya da kuma al'ada. Wannan shine hadasi. Shi kuma sababi shine ma la yanqudu alwudu'a bi nafsihi, abin da a karan kanshi bai lalata alwala, bal bima yu'addi ila khuruj alhadas, sai dai ya zama an lissafa shi cikin abubuwan da ke warware alwala ne saboda yana daga cikin abubuwan da suke haifar da faruwan shi wannan hadasin nan. Ko fahimta ko? Sawa'un kuma shin da wannan sababin hadasin nan ya faru, shin hadasin ya fito ko bai fito ba? Misalin hadasi akwai hutu ko? Hutu, iska da take fita ta baya ko? To mutum sai yayi bacci, bacci a karan kanshi ba shine yake lalata alwala ba. To amma da yayi baccin nan, shin hadasin nan ya fita ko bai fita ba? Sababin nan da ya faru yanzu ya lalata masa alwala. Kun gane ta'arifin? Watan shi sabab aka ce shine abun da a karan kanshi ba wai yana warware alwala ba ne, sai dai yana isarwa zuwa ga abin da yake warware alwala. Amma kuma sawa'un kharaja amla, shin wannan hadasin ya fita lokacin da sababin ya samu ko bai fita ba, alwala ta lalace. Mun gane ko? To akwai abun da kuma alladhi bai ambato mana ba, aka ce ma laysa bi hadathin wala sabab, abinda ba hadasi ba ne, ba sababin hadasi ba ne, kan riddati, kamar ridda. Mutum ne yayi alwala kawai sai ya ce shi daga yanzu ma shi fa bai yarda da musuluncin nan ba, ya bar musuluncin. Kun gane? Sai ya ce ya bar wannan, shi ma ya warware alwala. Na'am. Sai ji me? Wanda bai iya hanawa ko? Yana iya hanawa shi wannan abun da yake fita, rashin lafiya ne ya haifar da shi ko? Eh. Shine nace ai kaga wannan rashin lafiya ne ya haifar da shi ko? Saboda haka wannan bai bata masa ba.
Eh, ba matsala, ba matsala. Sai ya ƙoƙari ya ci gaba da kuma kula da lafiyar tasa har wannan abun ya daina faruwa. Abun da ake so kenan. To ya je ga likita, ya je ga likita ya ba da wannan korafin nan, ya ce ga abin da yake faruwa. Likita zai gaya masa abin da ya kamata. Sai ya canja likita, ya canja likita, ya canja likita. Kuna fahimta ko? Wa shakku fil hadath, da kuma mutumin da ya zo ya yi alwala amma sai yake shakkan hadasi ya same shi ko bai same shi ba. Wannan yana lalata alwala, amma baya cikin hadasi ba kuma ya cikin asbab. Kun fahimta ko? Malam, akwai wani malami da ake cewa al-Amir al-Misri wanda ya littafi al-Majmu'a, yake cewa wa uddar ridda wa addu ridda min an-nawaqid fihi tasammu. Yace da aka lissafa ridda cikin abubuwan da ke warware alwala ba, sassauci ne, li'annaha tubtilu jami'al a'mal, saboda shi ridda ba wai alwala ba kawai, duk ayyuka take lalatawa. Duk mutum ya shekara 50 a musulunci, tun da yake ɗin nan a cikin Ka'aba yake sallah, kullum azumi, da daddare sallan dare. To ranar da ya ridda, ayyukansa duka sun lalace, ayyukansa duka sun lalace. To shine yake cewa wanda ga halin da ya samu kanshi ma wa yake magana alwalarsa? Kun gane maganan da yake yi ko? Wala yu'addu min shuruti shay'i illa ma kana khassan bi. Yace ba a lissafa wani abu a cewa yana cikin sharuɗan wani abu sai abun da ya keɓanci abun ne shi kaɗai. Walidha lam ya'uddu min nawaqidihi khuruj al-maniyyi. Shi yasa malamai ba su lissafa fitan mani daga cikin abun da yake warware alwala ba, likaunihi yujibu ma huwa a'am, saboda shi fitan mani yana wajabta abun da yafi alwala ne. Me yake wajabtawa? Wanka. Shi yasa to ba a lissafa cewa yana cikin abubuwan da ke warware alwala ba, saboda bai keɓanci alwala kawai ba, ya haɗa da wanka. Kun fahimta ko? To akwai wasu abubuwa guda uku da ya kamata mu sani. Malam ya ce mana mai littafi ya fara da ambato ahdath domin kasancewansu asali wajen warware alwala. Sai dai ka sani cewa fa shi warwarewan alwalan nan bai faruwa sai abubuwa uku sun haɗu. Idan hadasi ya faru, faruwan shi kawai bai sa alwala ta lalace sai kuma abubuwa guda uku sun faru. Kuna ji? Na farko, an yakuna al-kharij mu'tadan khuruj, ya zamto abun nan da ya fito a al'adance yana fitowa. Kun gane? Fala yanqudu ma kharaja ala ghairi sabili al'adati. Saboda haka duk abin da ya fito ba a fuska ta al'ada ba bai lalata alwala. Kamar dutse wanda ya ginu a cikin mutum sai ya fito ta gabansa ko ta bayansa dutse, to wannan bai warware masa alwala ba. Aw dud, ko kuma tsutsa ta fito ta gaban mutum ko bayan shi, ma'a ballatin, ko da ta fito ga alaman a jike take na fitsari. Kun gane? Dutse ya fito ta gaban mutum gashi kuma a jike, alaman fitsari ya biyo shi. To shi wannan dutsen abu ne da yake fitowa ta gaban mutum al'adance, to bai lalata ma alwala ba. Kun gane wannan sharaɗin nan? Waddami, haka inda jini zai fito ta gaban mutum, mace ko namiji, ghairu haidin wa nifasin, ya zamto ba haila ba ne in a halin a mace ne, ba haila ba ne ba kuma biki ba ne, fa innahuma mujibani lil akbar, saboda su haila da biki suna wajabta abin da yafi alwala ko. Wa kadhalika rihu, haka iska ta fita ta gaban namiji ko ta gaban mace, to duk waɗannan fitansu bai lalata alwala. Ina fata mun gane. Abu na biyu, an yakhruja min ghairi al-makhraj al-mu'tad. An yakhruja min al-makhraj al-mu'tad, ya fito ta inda aka saba fita din. Mun fahimta ko? Wa huwa al-qubul wa dubur. Abun nan ya fito ta mafita da aka saba, shine gaban mutum ko ta bayan mutum. Aw ma fi hukmihima, ko kuma abin da yake cikin hukuncin su, wa huwa thuqbat allati tahta al-ma'idda, kamar shi stoma ɗin nan. Mutum ne bai gabansa ko bayansa sun toshe, sai aka masa wajen da wannan ɗinsa zai dinga fita. To Fala yanqudu ma kharaja min ghairiha, duk abun da ya fita ta wanin su ɗin nan, ta abun da ba gaban mutum ko bayan su ba, ko fahimta? To bai warware alwala. Kalfisada, kamar abin da ake ce ma venesection, fatsiya da Hausa ko, a fitar da jini din na venesection. To wannan kun ga ya fita ta gaban mutum ne ko ta bayan shi? To wannan bai warware alwala. Wal hijama, ko ƙaho, bai warware alwala. Wal ru'af, ko jini da yake fita ta hanci, haɓo. Wal qai, ko amai, duk waɗannan ba sa warware alwala. Kamar yadda Khalil ya ce mana a Muktasar, ya ce naqdul wudu'i bi hadathin, alwala tana warwarewa da hadathi, wa huwa al-kharij al-mu'tad fi sihhati, shine abin da yake fita a al'adance a hali na lafiya, ba dutse ba, ba kuma tsutsa ba, shi wannan bai lalata alwala. Walau bi ballatin, ko da ya fito da jiƙa, aw thuqbatin tahta al-ma'idati, ko kuma in aka ma mutum stoma, shi ma wannan duk abin da ya fita ta wajen bai lalatawa. Kun fahimta? Salisuha, na uku, an yakhruja ala sabili sihhati lal marad, ya zamto abun nan ya fita ne ala sabili sihhati, a fuska na lafiya, ba rashin lafiya ba. Ihtirazan amma yakhruju ala wajhi salasi, duk wanda ya samu yana da yoyon fitsari misali, wa huwa al-bawlu al-kharij min al-insani rughman anhu, fitsari ya dinga fita daga mutum, ba mutum yana so ba, amma abun ya riga ya zama bai da control, wala yastati'u at-tahakkuma alayhi, bai da ikon ya tsayar da shi, bai da ikon ya hana fitsarin nan fita. Wala yanqudu al-wudu'a, wannan bai lalata alwala, sawa'un lazama akthar az-zamani aw nisfahu, shin wannan ya fito ne mafi yawan lokaci ko kuma rabin shi? Allah ta'ala alam. Waɗannan su ne sharuɗa uku, ko da hadasi ya fito sai ya cika su sannan ya iya lalata alwala. Kun fahimta? Lokaci yayi, sai mu tashi farko fal ahdathu, nau'ukan su insha Allah. Ko tambaya ko mu tsaya haka? Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.